Kai, wannan yarinya, Allah ya tsine maki albarka. Wallahi kin jawo Aminu Saira. Aminu Saira, in kana son zaman lafiya, ka cire wannan yarinya a cikin fim ɗinka. Kafin nan, bari na sa muku wannan bidiyon ku ji maganganun da take yi a kai. Mu a wannan karan, in dai mutum zai zo zai kawo wani kariya akan Tinubu, wallahi sai ya ci uwarsa, ko uban wane ne. Tunda kika ga malamai ma ba a ƙyale su ba, to dan ubanki kin ja mu Aminu Saira, ko ya cire ki a fim ɗin nan, a fim ɗin shi na Labari Na, ko kuma mu dai a daina kallon shi. Ni dama ba kalla nake ba, ni dama ba ki burge ni, ko ba haka ba? Bari in sa muku bidiyon ku ji wai abin da take faɗa dan uwarta.
Dole ka iya Turanci because Turanci is an international language wanda ana sa ran iyayenka suna sa ran cewa ba su haifi matsiyaci ba, sun haifi mai kuɗin da zai dinga business from Dubai to American. Kuma za ka dinga Turanci ne, ba Hausa ba. Shugaban ƙasa bai da wannan laifin saboda ba ku fito kun nuna mai baka aikin ka ba. So no one should blame Tinubu for what is going in this country.
To, a hirɗinki yanzu wannan so mun taɓa ne. Wannan magana da ne muke ba a fara ba, sharar fage ko sharar fage, wallahi ba mu fara da ke ba. Akwai wata yarinya da ita ma na ga bidiyon ta yana trending, ana ce mata Maryam Labari Na ne ko menene. A farko ke shortly ne zan miki bayani kawai, ba zan tsawaita bayani akan ki ba, domin ke magana da kika faɗa kurin tambayoyi ne za mu.